إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
بركة مرسادوا أيو 20 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, shediri da kuma 30 ga watan uku miladiya ta 2024. Tafsirinmu na wannan masallaci Masjid Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan garin Gusau a jihar Zamfara, Najeriya. Muna cikin kuma tafsirinmu na suratul Nisa'i. Jiya mun kwana kan aya ta 104, za mu tashi kan aya ta 105 insha Allah ta'ala. Malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ya dawo da magana dangane ga haƙƙin munafukai da Yahudawa, waɗanda za ku ga siyakin surar yana canzawa da kaɗan-kaɗan. Labarin hukunce-hukuncen mata da hukunce-hukuncen abin da ya shafi gado za ku ga an ɗanyi nisa da shi. An dawo labarin munafukai da abin da suke ɗauke da shi na kafirci da zunzurutun makircin da Yahuda suke shirya. Allah ta'ala ya sauya salon maganarsa a cikin wannan surar, ya dawo da mu akan munafukan dan ya zama mu zama ala basirati, mu dinga fahimtar halayen mutane a cikin labarukan da Allah ke ba mu. Sura ce ta zo da labaruka da hankalinka ya bi, sai kuma Allah ta'ala dawo da kan labarin munafukai dan ya natsar da kai ka ƙara fahimtar munafiki da ɗabi'arsa, ka fahimci Yahudawa da halayensu, don kar ka zama kayi nesa da labari a kansu, kar ka zama ka gafala dangane ga sha'aninsu, sai zama ka manta an tafi kuma labarin mata da jin daɗin rayuwa da su, an tafi labarin dukiya da gado, an tafi labarin abubuwa, sai Allah ke ƙara dawo da kai baya, yake ƙara dawo da mu don mu ƙara zama ala hazar. Shi yasa yi muna magana kan yaƙi, yi muna magana kan abubuwa daban-daban a cikin aya.
Sai Allah ta'ala ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nas bima araka Allah wa la takul lil kha'inina khasiman. Allah ta'ala ya ga ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa inna anzalna ilayka alkitaba, lalle mu muka saukan maka da littafi, bil haqqi, da gaskiya, litahkuma bainan nas bima araka Allah, dan kai hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ta'ala ya maka wahayinsa. Wala takul lil kha'inina khasiman, kar ka zama mai kariya ga wanda yake mai yawan kha'inci ko mai yawan jayayya. Abin nufi a cikin wannan ayar shine Allah ya gama ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inna anzalna ilayka alkitaba, lalle mu muka saukar maka da littafi, ko mun saukar maka da littafi. Anan zaka fahimci cewa littafin alqur'ani saukakke ne daga sama, mai maganar kenan yana sama, ya sauko da maganarsa zuwa ƙasa, dan ba yin za a yi mai magana na ƙasa kuma ya zama maganar tana saukowa daga sama, wannan ba zai yi ba. Inan ishara ce da aqidar Ahlus sunnati wal jama'a na cewa Allah na sama. Shi yasa ce mun saukar maka, daga ina saukar? Daga inda yake zuwa gawa shi annabi Muhammad da yake ƙasa sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimta? Da haka jayayya kan Allah na sama ko Allah baya sama rashin fahimta alqur'ani. Yayin da kake fahimta ayoyin alqur'ani ba za ka dinga wannan gaddama ba. Ko menene ribar ka ce Allah yana ƙasa? Me ribar ka ce maka Allah na ƙasa? Ai ya ishi ka gane girman Allah da ɗaukakar sa da buwa ya sace ma yana sama. A nan duniya duk mutumin da ya gawurta kuɗi suka yi kuɗi sai ya gaishe a gidan sama. Hawa biyu, hawa uku. In kuɗi suka yi kuɗi ka shiga babban birni sai ga manya-manyan gine-gine yake. Domin alamar akwai ɗaukaka da falala a wannan garin. To menene hasararka in aka ce maka Allah na sama? Me zai rage maka? Me ribar kan kace Allah na ƙasa? Kana nufin Allah baya ganin abu ko baya sana abu sai wanda yake ƙasa kenan? Ha? Yau ko bature da yake neman ya samu ilimi da yawa sama yake aika drone ɗinsa don ya dinga kwabarin abubuwa da yawa, large spectrum zai samu. Sai ya nuna maka ga magana ɗizo sa sama ya makalar da ita. Yau duk abin da ke faruwa a bayan ƙasa, tauraron ɗan adam ba a ƙasa yake zaune ba, yana sararin samaniya don ya dinga ganin duk abin da ke faruwa a ƙasa, yana kuma kwabarin wannan images da ake buƙata. Har aka kai ga development ɗin abin da zama cewa sensor ne na movement, emotional movement zai dinga record ɗinsa gaba ɗaya. To ya nuna maka abin da kyamar take ɗauke da wannan abin, in ma ya zama passive ko ya zama active, daga sama take zuwa. To in har ɗan adam zai basira zai ga cewa yana so ya samu labarin abin da ke ƙasa, tare da cewa yana ƙasa ba zai iya samu ba har sai ya aika abin da zai ɗauko mai labarin zuwa ina sama. Shi ne aika sama ma baya ganinsa, idanunsa ba za su gan shi ba. Amma daga nan zai ce maka na ƙara mai capacity, na dawo da wancan, na tura wanda ya bi shi girma, wanda ya bi shi capacity da zai ɗauka mun abubuwan da suke ne large area. Sai na kuma Allah da ya halci ɗan adam, ya san komai a kan ɗan adam, yake da ilimi a kan ɗan adam, bai jahilci komai a kan rayuwar ɗan adam ba. Menene hasara kai da aka ce maka Allah yana sama? Babu abin da ka rasa, ba abin da kuma zai tauye ka, ba abin da zai rage maka dan uwa. Da ka jayayyar Allah na sama ko Allah na koina rashin fahimta alqur'ani. Shi yasa Allah ta'ala ce mana inna lalle mu, wake wannan magana da azama da kibriyau shine Allah. Anzalna ilaika, mun saukar zuwa gare ka. Daga ina Allah ya saukar? Daga inda yake. Kun gane? Shi yasa da rigimar ba ta tare jijiyoyin wuya ba ce. Fahimta ce kawai ta alƙur'ani, ka gane alƙur'ani, ka roƙi Allah ya baka fahimtarsa kuma ka yi larabta. To malaman da suka gane sai su maka bayani cewa lalle Allah ta'ala yana sama.
Inna anzalna ilayka alkitaba, lalle mu mun saukan maka da littafi. Menene aka saukan ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Shine alqur'ani. Allah ya kira alqur'ani da alkitab saboda rubutaccen littafi, rubutacce ne. Da haka tunda aka siffanta shi da rubutu, ya halatta kenan rubuta alqur'ani ko bai halatta ba? Ya halatta. Ina jin wani shekaran jiya ne ko jiya nake sauraron sa, yana yi ma malamin mu Dr. Muhammad Sani Umar Jeli Muradi daga Yola yake, na tambayar da aka ma malamin mu cewa idan mutum ya gina sabon gida ya halatta kira mutane su sai sauka alqur'ani, sai nuna bai halatta, bai halatta. Yace saboda babu inda aka samu wannan a zo a karanta alqur'ani da za a tari a sabon gida. Amma ana karanta alqur'ani a gida ko ba yi? Ana yi. Da haka dan an gina sabon gida ce a zo a sauke mai qur'ani, sai ce bai halatta. Sai wannan wanda bai gane karatun malam ba sai je na mai rabi, ya ce shi qur'ani da kamar Kano kace Bauchi kana karantawa, shin an rubuta shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam? A inda yake haka an rubuta shi? To dan ba rubuta shi ba sai zama bid'a ce. To menene alkitab? Ma baina daffatai, duk abin da ke tsakanin bango guda biyu ya zama mai alkitab. To Allah ya kira alqur'ani alkitab. Kaga jahilci kawai. Da ya gane da bai riƙe wannan matsayin hujjar zai mana rabi ne. Sai ka gaya ma zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai irin Qur'an da yake zuwa tafsiri da shi. Buƙatuwar zuwa a rubuta shi zai sa a rubuta. Rashin buƙatuwar a rubuta. Yanzu kai ka da Alƙur'ani kana buƙatar ka ɗauki Qur'ani za ka karanta shi? In ba ka hada cewa kana buƙatar ka ɗauka karanta. To wanda bai hada ce ba zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce ku rubuta masa. A rubuta masa. Wanda kuma ya hada ce bai da buƙatar rubutu, ba da buƙatar ya rubuta masa. Kuma a gaya mai inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafsiri. A'a. A gaya mai inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafsiri da azumi. Shi azumi ne kadai aka ci za tafsirin Alƙur'ani. Urfi ne na mutanenmu cewa sun saba da Ramadan suna tsaya saurari karatu Alƙur'ani. Majalisin malamai nawa ne suke tafsirin Alƙur'ani ba da Ramadan ba? Shi malamin da kake barar duk sati ya tafsirin Alƙur'ani. Shi da fizan duk sati ya tafsirin Alƙur'ani. To bid'a kenan ya ɗauka kawai da Ramadan yake yi koko ko ne shi na yi. Kuma yaushe ne aka ce zaka zo a fasara Alƙur'ani ya ce ka bari sai azumi ya zo? A al'adar mutane ce ta kama cewa suna da kusanci da Alƙur'ani da Ramadan ake yi zaunawa a tafsiri har azumin ya ƙare, kuma ya ce ba za su gaba da bayan Ramadan. Ta ga wani rashin adalci ne da rashin gane ka. To alkitab alqur'ani sawa'un ko an rubuta shi a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko ba rubuta shi ba, isharar Qur'ani ne cewa za a rubuta shi saboda sunansa alkitab, dunkulallen littafi da haka ya rubuta shi ba laifi ya kai. Kun gane? To mu ci gaba. Me yasa aka sauka da alqur'anin? Bil haqqi, an sauka da shi da gaskiya, babu kuskure a cikin, ba kuskure a cikin alqur'ani. Kuma menene aiki alqur'anin da aka sauka ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Litahkuma bainan nasi bima araka Allah, dan kai hukunci a tsakanin mutane, kai ba mutane hukunci da alqur'ani bima araka Allah, da abin da Allah ya maka wahayinsa, abin da Allah ya bayyana maka na gaskiyarsa, da shi za ka yi hukunci tsakanin mutane. Mutane halittar Allah ne, Allah ne ya halicci kayansa, yana so kuma ya musu hukunci ne da alƙur'ani. Duk wani hukuncin da aka yi ba da ƙur'ani ba kafirci ne, kuskure ne. Amfani da duk wata doka wadda ba ta alƙur'ani ba kafirci ne tsagwaransa. Saboda ga abin da Allah yake so a mutanensa hukunci shi, inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nas bima araka Allah. Yau hukunci da constitution, yau hukunci da wani abin da yake kama da constitution, duk abin da ake dan adam hukunci da shi An mai hukunci ne da kafirci, ba mai hukunci da abin da Allah ya san ɗabi'arsa, ya san halinsa, ya san me zai gudana tsakanin ɗan adam, ya ce mai hukunci. Me yasa Allah kira alkitab din bil haqqi? Saboda ba a samun cin karo a cikin alqur'ani. Amma duk abin da ba qur'ani ba sai ka ga akwai cin karo a cikin sa, akwai ƙarya a cikin sa, akwai kuskure a cikin sa, akwai mantuwa a cikin sa, akwai tsanantawa a cikin sa, sannan akwai inda za a ba mu wani mafita kuma a cikin sa. Duk wanda ya tashi dokar sai ya gabare ƙoƙarin ba mu kansa mafita, yayin da ya fita daga cikin sake din wannan dokar kuma sai ya zama tana aiki kuma a kansa, ya kulle kansa bai sani ba. Amma Qur'ani ne baya canza, baya buƙatar amendment, baya buƙatar adjustment. Qur'ani ne kadai tsayayyen littafin da babu lokacin da baya dacewa da shi. Amma duk dokar da ka sani sai ka je an ci an soke kaza, gobe an ƙara kaza, jibi an yi kaza, gata an yi kaza, banda alƙur'ani. Shi yasa Allah ya siffanta shi da bil haqqi bima araka Allah. An sauka da shi da gaskiya, kuma kai hukunci da shi da abin da Allah ya maka wahayi a kansa. Kun fahimci wannan ayar? Tayyib. Wala takul lil kha'inina khasiman. Allah ta'ala ce kar ka zama mai goyon baya, mai kariya ga wanda ya kasance kha'in, mai kha'inci, khasiman mai yawan musu. Allah ya hana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da duk wanda yake musulmi ya zama lauya ga wanda yake mai kha'inci. Kana barista, lauya, ka san wani baya da gaskiya, azzalimi ne, kuma ka je ka tsaya mai, ka kare mai wannan zaluncin nasu, Allah ya tsine mu wannan albarka. Wala takul lil kha'inina khasiman, kar ka zama mai bara kariya ga wanda yake azzalimi ne, makha'inci ne, yana zuwa na rigima da gardama bayan ko ba shi da gaskiya, baya da gaskiya, kuma ka je kana ba shi kariya, kai ne lauyansa, ya gaya ma gaskiya cewa abin nan ga bayan da abin yake, amma ya zama mai kuɗi, ya ce oke don kar ka damu, kawai a yi fulfilling service, a ba da kuɗi, a ba da abin da zai isa, shi kuma za a ga yadda zai yi. Sai a ji a tarar da mutumin da bai iya bayani ba, ba ya iya kare kansa saboda hujjojin sun zama masu rauni, ko baya da kuɗin zai ɗauki lauya, ko lauyansa ƙaramin lauya ne, sai a ji a ɗauko babban lauya wanda yake ya san dokokin constitution, sai ya zo ya ta kariya, ya ta kariya har a tabbatar da mai laifin nan ba shi ne mai laifi, a tabbatar da wanda ba da laifin shi ne mai laifi, a ɗauki haƙƙin wanda ba da haƙƙi a bashi, mai haƙƙi kuma a danne mai haƙƙinsa. Wala ta kullil kha'inina khasima, kar ka zama lauyan wanda yake mai kha'inci. A zo a yi rubutu na ƙarya, ka je kana kare rubutun ƙarya. A zo a yi kokoyon sa hannun wanda baya da gaskiya, ya je kokoyi sa hannun mai gaskiya. A zo a yi amfani da wannan, kuma da wannan musulmai da yawa suke rayuwa, wasu daga cikin lauyoyi. Kaga mutum lauyan yana amsa sunan musulunci, amma zai je ba da kariya ga azzali, kuma yana neman ya ci abinci da wannan abin da za a bashi. Ka ci haramun kuma za ka shiga wuta, saboda Allah ya tsine ma mai ba ma azzalimi kariya a cikin Alƙur'ani. Fassara ta biyu, wala takul lil kha'inina khasiman. Kai musulmi, kar ka je ka ba ma kafiri kariya akan musulmi wanda yake mai gaskiya, ka je ka ba ma kafirin da baya da gaskiya kariya, ya zama an cuci musulmi akan kafiri, an cuci musulmi akan kafiri. Malamai suka ce yana daga cikin fassarar wala takul lil kha'inina khasima.
Kar ka je ka ba da kariya ka kafiri akan musulmi, alhali kuma kafiri shine bayar da gaskiya. Sai zama zunubi biyu ne, ga zunubin kariya akan mara gaskiya ko da ko musulmi ne, sannan ga zunubin ɗaukaka kafiri akan musulmi. Ka ga ɓarna nawa? Biyu, manyan laifuka, kuma kuɗi kake so a baka. Wala ta kullul kha'inina khasima, fasara ta uku. Mutumin da baya da gaskiya yayi cin amana, yayi zalunci akan ɗan uwansa na jini, sai ka je ka ba mu wannan azzalimin kariya a cutar da ɗan uwansa na jini, a lalata zumunci. Kai lauyan da kai wannan abu, laifin raba zumunci yana kanka, saboda kariyarka da ilimin da ka zo ka bayar da iya jayayyarka aka lalata zumunci. Da haka kana da laifi mai girma wajen Allah subhanahu wataala, domin ka ba da gudunmawa wajen lalata zumunci. Wala takul lil kha'inina khasima wastaghfir Allah, wastaghfir Allah. Allah ta'ala ce ka nemi gafar Allah. Inna Allah kana ghafurur rahim. Lalle hakika Allah ya kasance mai yawan gafara ne ko mai yawan rahama ne. Menene munasabar wannan aya da aya ta gabace ta? Tawastaghfirullah, ka nemi gafar Allah akan me? Gafar Allah ya kana nema ko da yaushe. Me alakar neman gafar Allah da aya ta gabace ta? Sai malamai suka ce duk wanda yake alƙalanci, duk wanda zai yi hukunci, duk wanda zai yi fatawa, idan ya gama ya nemi gafarar Allah. Shi yasa Allah ya alakanta neman gafararsa da maganar inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nas bima araka Allah wa la takul kha'inina khasiman wastaghfir Allah. Kana gama hukunci kace astaghfirullah, kana gama ba da fatawa kace astaghfirullah, saboda zaka iya yin kuskure a wajen hukuncin naka, zaka iya san zuciya a wajen hukuncin naka, wanda kake ma hukunci zai iya fusata ka, ka dan zalunce shi, wanda kake karewa zai iya maka daɗin baki ko ya maka faran-faran da idanu, kana mai kallon mutumin kirki ka ɗauki haƙin da ba nashi maka bashi akan kuskure. Sai Allah ce kana gama wannan kai istighfari. Kun gane munasabar istighfari da hukuncin wastaghfirullah, ka nemi gafar Allah. Inna Allah kana ghafurar rahima. Lalle hakika Allah ya kasance mai yawan gafara ne gare kuma mai yawan rahama. Saboda zaka yi kuskure, zaka yi kuskure. Ya tabbata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa duk wanda ya zo hukunci gabana sai ya zo daɗin bakinsa ya sa da iya bayaninsa ya sa ɗauki haƙƙin wanda ba nashi ba na bashi, aka zalunci wancan, to ka sani wannan abin fa lahira sai ka biya shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana iya hukunci ya ɗauki haƙƙin kai baka ba bai san ba naka ba ne, saboda babu gaiba tare shi, babu ilimin gaiba. Ya ɗauki haƙƙin wani ya baka, ka zalunci wancan saboda iya bayaninka, sai aka ce inna fil bayani la sihra. Lalle a cikin bayani akwai iya dabaru da za ka iya kare kanka, alhali wancan bai gane shi yadda zai iya kariya kansa, sai ya zama daɗin bakinka da iya husumarka da jayayyarka ya sa ka kare shi a bayani. Kamar mace tana da gaskiya, amma za ka zo musu shari'a da miji, saboda rauninta da tsoron Allahnta sai ya sa ta fara bayani ta fashe da kuka. Sai ka ki bayani mana, me amfanin kukan? Kukan ne muka zo yi kome. In kuka ki sai ki bari kin gama kukan sai ki kira mu. A ki ba ta damun bayani, ta kasa kare kanta, ko tana jin kunyar iyayenta ko magabatanta ko wakilanta, ko ya zama ba za ta iya mai bayani ba saboda tana tsoronsa, Kara tafiya bata da shi, ya ringa yi mata hukuma nau'i nau'i, sai ta kasa bayyana gaskiyar abin da ke faruwa tsakanin da ita shi, kuma ita ce mai gaskiyar. Yau sau da dama mace na da gaskiya ba ta iya bayani ba. La ya kadi bi aman yi shau fil hilyati wa huwa fil khisami ghayr mubin. Allah ta'ala ce zaka hada kanka da wadda idan ka zo bayani ba ta iya bayani, ta fashe da kuka. Ƙarfin hali na bayani ba kowace mace ba ne take da shi. To idan har Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai ɗauki haƙƙin wani ya bayar ba tare ya sani ba, sai dan daɗin bakin wancan, min ba wula wanda ba annabi bai wannan kuskuren. To da haka akwai buƙatar ka nemi gafar Allah. To haka Allah ya gama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ya ga kama da littafi, kuma aka ce hukunci tsakanin mutane da abin da Allah mai wahayi, kare goyi bayan azalimi kuma ya istighfari. Bai goyi bayan azalimin ba, amma ya istighfari. To ni da kai da ba ganewa za mu yi ba gaba ɗaya ba. Kage mu ya kamata mu yawaita istighfari a wajen hukuncin da muka. Wala tujarri alal ladina yahtanuna anfusahum inna Allaha la yuhibbu man kana khawanan afima. Har yanzu Allah bai ƙyale hukuncin haka ba, sai ce wala tujadil anil ladina yahtanuna anfusahum. Kar ka dinga jayayya wajen kare mutanen da suke zalunta kawunansu. Akwai wanda ya zalunci kansa irin wanda ya saba ma Allah? Kai da kanka saba ma Allah, kuma ka san zaban Allah nan zunubi ne, ukuba ce, aƙiba su ba mai kyau bace, kuma ka je ka aikata, kuma ka san wuta ce makomar wannan abu. Akwai wanda ya zalunci kansa irin wannan? Ka cuci kanka da kanka. Shine wala tujari alal ladina yahtanuna anfusahum. Kar ka zama mai jidali, mai kariya, mai jayayya ga wanda suka zance suna yawan zalunta kawunansu, suna yawan kha'intar kawunansu. Inna Allaha la yuhibbu man kana khawwanan asiman. Lalle hakika Allah baya sa mai yawan kha'inci, mai yawan kuma zalunci, mai yawan saban Allah. Yana yawan kha'intar kansa, yana yawan kuma zalunci da saban Allah. Allah baya son wannan mutum. Na'am, me yasa Allah ta'ala ya kawo shi a cikin siga ta jam'i, bai kawo shi a cikin siga ta ifradi ba? In Allah ya ce inna Allah la yuhibbu, Allah baya son wanda ya zama ya yi ha'inci, aka faɗe su ɗaya, aiko gaba da Allah ba zai so bayansa, saboda ba za ka taɓa samu wanda bai ce ya taɓa ha'inci, ko ba za ka samu wanda zai ce bai taɓa zalunci, ko ba za ka samu wanda bai taɓa sabo ba. To amma ka duba rahamar Allah da balagarsa magana da iya ƙwarewar Allah zance, sai faɗi mai yawan saɓon da mai yawan kayinci. Domin ni na taɓa kayinci, na taɓa zalunci. Idan na ce Allah baya san wanda ya taɓa zalunci, to automatically zan fita daga cikin rahamar Allah. To in na fita, kowa ma zai fita. Amma sai Allah ta'ala ya tausaya mana, sai ce Allah baya son masu yawan zalunci, masu yawan sabo, masu yawan kuma mai sayinci. Sai zama yawan maimaita zunubin naka to da gangan kake yi, ba kuskure ba ne. Kun fahimta? Yawan maimaitawa zai zama da gangan ne, ba kuskure ba ne. To dan Allah na ƙaunarka, yana son ka da rahama, sai bai ce duk wanda ya taɓa sa'inci Allah baya son sa. Sai ce mai maimaita sa'inci, mai yawan yin sa'inci ne Allah baya so, mai yawan yin saɓon ne Allah baya so. Duk da Allah ya gwama laifukan guda biyu, mai yawan ha'inci, mai yawan kuma sabo, Allah baya son su a waje ɗaya, saboda shi Allah ya jinkita sabo akan ha'inci, saboda ai ha'inci nau'i ne daga cikin sabo. To amma an keɓance ha'incin saboda girman al'amarinsa, domin duk wanda ya ha'inci ya yi sabo, duk mai sabo kuma ba kowa ba ne kha'ini ba. Ta iya yiwuwa baya yawan ha'inci, amma yana yawan sabo kuma na abubuwa da yawa. To shi yasa Allah ta'ala ya kawo guda biyu.
Aka ware saƙon jinkiri aka mai, amma a gabatar da kuma kayancin, saboda ana magana ne za kan a daina zama lauyan masu kayanci. Wannan sabo ne, ɗaya ne daga cikin kuma sabo. Allah kuma ba ya son laifin sabon da yawa. Kun gane balagar larabcin? Shi yasa Allah ya ware su daban-daban, khawanan daban, asiman daban, tare cewa duk khawan asim ne. Kun gane? Duk khawan asim ne, ba kuma kowane asim ba ne khawan. Shi yasa Allah ta'ala ya raba mana su. Yastakhfuna minan nas wa la yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubaytuna ma la yarda min al-qawl wa kana Allah bima ya'maluna muhitan. Allah subhanahu wa ta'ala ce yastakhfuna minan nas, suna ɓoye ma mutane laifukansu. In za su yi laifi suna ɓuya da idanun mutane. Wala yastakhfuna min Allah, amma ba sa jin kunyar ɓoye wa Allah. Duk wanda ya je ɓuya na laifi ya san Allah na kallon sa. Ba wanda zai ɓuya na laifi ya ce bai san Allah na kallon shi, babu. Amma za ka iya fitowa cikin mutane kai mursisi, ba san ka je ka yi zina ba, ba san ka je ka yi shan giya ba, san ka yi sabo ba, ka ɓuya wa mutane. Wala yastakhfuna min Allah, amma ba sa jin tsoro ko kunyar ɓoye wa Allah, kuma sun san Allah na kallon su. Ka duba taurin kerin ɗan adam, zai ɓuya ya yi laifinsa, Allah fa na kallon sa, ya fi kuma na kallon sa, amma zai ɓuya laifi, zai ɓuya laifi, ba haka ba ne? Amma yastakhfuna minan nas, suna ɓoye mutane. Wala yastakhfuna min Allah, ba sa jin kunyar ɓoye wa Allah. Wa huwa ma'ahum. Ka duba, Allah bai ce wa hum ma'ahum ba, sai ce wa huwa. Waye huwa din? Damiri ne li aqrab al mazkur. Menene aqrab al mazkur alayhi ma'anan? Wala yastakhfuna min Allah. Allah huwa aqrab al mazkur wa huwa damir mustatir taqdiruhu madha? Wa huwa Allah yarahu wa huwa Allah ma'ahu wa huwa Allah yattali'u alayhim والناس لا يرونهم ولا يطلعون عليهم ولا علم لهم بهم. Amma Allah ce wa huwa ma'ahum, Allah na nan ɗan tare da su, yana nan tare da su. Allah ɗin yana tare da su, amma suke iya rufe idanun saba masa. Sun su kuma yana kallon su. Ya Allah ka tausaya mana, Allah ka mu'amalace mu da rahamaka da tausayinka. Allah muna maka tsaune ido wajen sako gare ka, Allah ka tausaya mana. Allah kar ka mu'amalance mu da tsaurin kanmu. Watan idan Allah ka mu'amalance mu da tsauri, Allah ba za mu ji daɗi ba. Allah mu ba mala'iku ba ne, mu kuma ba annaba ba ne, za mu saba maka kuma za mu ci gaba da saba maka a matsayin mu na masu rauni. Allah ka mu'amalance mu da rahamarka. Idan Allah ce zai mu'amalance mu da irin hukuncin da yake mabayi, wallahi ba za mu ji daɗi. Da ku yawaita istighfari ga Allah, ku yawaita neman gafararsa, ku yawaita neman afuwarsa, ku yawaita neman lutufin Allah subhanahu wataala, musamman wannan kwanaki guda 10 da muka shiga yau. Ku yawaita istighfari, ku yawaita kaskanta da kai zuwa ga Allah, ku yawaita rage hira tsakaninku da mutane. Ka kwanta da wuri dan ka tashi da wuri, ka je kai munajati da Ubangiji, ka nemi gafarar zunubanka. Rahamar Allah kadai ita ce ta tausaya maka wallahi. Allah ka tausaya mana. Wa huwa ma'ahum, Allah na tare da su. Iz yubayituna ma la yarda bil qawl, yayin da suke kwana suna kitsa sharri da abin da Allah bai yarda da shi ba na maganar su. Me Allah bai yarda da shi ba? Allah bai yarda da daura ma mai laifi wanda bayar laifi suke yi laifi ba. Allah bai yarda da kuma kuma da kansu da suke cewa su ba masu laifi ba ne, su kuma da kansu ba masu laifi ba ne, wanda bai ji bai gani ba su daura mai laifi. Allah bai yarda da wannan makircin nasu. Za su kwana suna ya zami mai firi, kun san ba mu da gaskiya waje kaza, Ba mu da gaskiya waje kaza, yaya za mu yi mu kuɓuta da kanmu? Eh, kaza kaza za a yi, a in an yi kaza za a kama mu, a mu ce kaza, eh, in muka yi kaza to za mu yi firi. To kwatanta a gani, mun je yanzu mun tsaya ana tuhumar mu, ana tambayar mu, wace irin tambaya za a yi mana, me ya kamata mu faɗa dan kada bakin bai zama daban-daban. Za a iya cewa mu rubuta statement, to yaushe ya kamata mu ce mun je wajen? In muka bambanta lokaci za a kama mu, in mun bambanta rana za a kama mu, tuna tuhumar maki ni da kai, in na faɗi daban ka faɗi daban, za a zarma mu. Mu shirya magana don mu kuɓuta da kanmu, mu ce wane ai mun bar shi a wajen lokacin da kayan ya ɓata, mu kwana biyu ma da barin wajen, da aka a tuhume shi. To wannan shirin da suke yi ba dole sai da daddare ba, ko da da rana suke yi. If yubayituna, an saba idan za a yi makirci a da a yi shi da daddare. Kuma har yanzu manya ba sa bacci, in za su shirya shekantaka su da daddare suke shirya ta, sai daga da rana suna bacci, ba su tashi ba sai 11. Ka zo mitin da babban mutum kaga har asuba idan sa biyu kar yana kallon ka kana kallon sa. In garin Allah ya waye yana sallah asuba sai kwanta, ba zai tashi ba, sai da waye gari kawai da mummunan labari. Ai ta buga wayarsa yana bacci bai ɗauka ko aka shi za a ji menene ba su ya ce ya girgije sai ga an cika falansa, za a ba shi labari. To haka haka yi, to haka labari yake, yana na muku bai san me yake faruwa, saboda haka aka saba da daddare ake cire makirci. To ko da rana aka yi shi yana zama a matsayin idh yubayyituna ma la yarda min alqawl, su kitsa labari don su kukuta da kansu, su jefa wasu cikin fitina. A barka kai kuma kai ta kariyar kai, mutum nawa aka kashe, mutum nawa aka zuba mu mutunci, mutum nawa aka kulle, mutum nawa aka kora, mutum nawa aka ci tara saboda sharri da kazafi da aka masa. Idh yubayituna ma la yarda min alqawl, wannan kitsa labarin ƙarya da suke Allah bai da shi, sun kuɓuta da kansu, sun jefa wasu cikin bala'i. Kai kuna ganewa? Tambayin musu suna ganewa mana? Kun gane? Ku kuramen kuna gane ne? Me suka ce wai? Sosai sosai da kun gane sosai. A sai wata gwagwal idanu kake yi.
Wai yana nuna musu suna fahimta.
To shi malam yana muku bayani dalla dalla, kun gane?
Kamar suna ji.
To kuma bayan nasu yayi wa nuna me suka ce? Oh, tambayar da na yi? To kun gane ko? To ka gaya musu kasu yi kowa ƙarya, kasu yi kowa ƙazafi, kai musu in gani. Allah baya su. Eh, gaya musu yanka ka za a yi. In kai mutane ƙarya, Allah yanka ka zai. To. Eh. Eh, wuta, wuta, nar jahannam. Wuta. Eh. To. Allah kare mu. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhitan. Allah mai kiyayewa ne daga abin da suka kwana suna shiryawa na munafurci. Ba abin da Allah bai kewaye da shi ba. Da abin da aka shirya Allah na kewaye da shi. Ba wani makirci na siyasa ne, ko na kasuwanci ne, ko ƙazafi za a wani malami, ko ƙazafi za a wani babban mutum, a kwana ana shiri, ko a nemo ƙarami a ce je ka yi kaza, ko a nemo mace ki je ki ce kaza. Duk abin da aka shirya Allah yana kewaye da shi ya sani. Duk makircin za ka shirya ma wani, wallahi Allah yana kuka da kai, saboda ka sa mutum a defense side, ka bar mutum yana ta ƙoƙarin kare kansa, wani ya yadda, wani ya ƙi yadda. Eh, duk yanda za ka yi da wani wallahi sai ya yadda, wallahi sai ya yadda. To kakka yadda ka zuba mu wanda mutunci, kar ka yadda a haɗa kai da wani da kai a zo a cuci wani. In kai haka Allah zai fushi da kai. Sai Allah ta'ala ce, ha antum haula ijadaltum anhum Fil hayati dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Qur'ani daɗi gare shi wallahi. Wata in kana karanta Qur'ani kana ganewa, na rantse da Allah babu wani bakin ciki a rayuwarka. Duk abin da ya faru kana ka san zai faru, kuma duk abin da ya faru ba zai ga maka hankali, saboda Allah ya baka labarin yadda abin zai faru. Allah ya ce ha antum haula ijadaltum anhum, ku da kuke masu lauya, kuke ba su kariya, kuke jayayya akan haƙƙinsu, ku ce kun kare mara gaskiya, maha'inci, macuci, azzalimi, kuna ba shi kariya. To ha antum haula ijazaltum anhum fil hayati dunya, yanzu ga ku ga su kuna ba su kariya nan duniya, saboda kuna da ikon rayuwa cikin ta, kuna ikon magana ba za a gane ba. Faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamah, wa zai ba su kariya gaban Allah gobe al-qiyama? Wa zai kare su a gaban Allah? Zo ka kare su gani. Babu wallahi, babu. Duk mutumin da ka san baya da gaskiya, kar ka yadda ka je ka ba shi kariya kowaye wallahi. Ka je ka yi rantsuwar ƙarya ka kare shi, billahi allazi la ilaha illa huwa zaka ji kiya rayuwa. Wala takul lil kha'inina khasima. Allah ya hana ka zama lauyan mai zalunci. Idan aka zalunci mutum, aka cuce shi, ba laifi ku je ku ba shi kariya a kotu, ku tsaya mai saboda rauninsa ko bai da kuɗi da zai je kwata maka sakinsa, sai ku je ku ba shi kariya a ƙarƙashin jagorancin malaminmu Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a Sheikh Abdul Wahab. Muna da ƙungiyar lauyoyi musulmai, sunansu Kariya Foundation. Sunansu Kariya Foundation. Duk wanda aka zalunta, duk Ahlus Sunna da aka ƙwace masa filin masallaci ko filin makaranta ko ta rigima, ba ma buƙatar sai mun je mun ɗauko lauya mun biya shi. Waɗannan ɗalibanmu ne, Ahlus sunna ne, lauyoyi ne, mun karanta da su addini, sun karanto kafirci, sai su su kare ma kotu. Kariya Foundation. Shari'ar Abdul Jabbar naira ɗaya ba a ba lauyoyin nan ba shekara 1 da wata 6, ko sisi ba taɓa su. Su suke mana wannan aiki, su suke mana shi. Tun daga hukuncin wanda ya zagi annabi a kashi, amma ba za a kai gare shi ba sai an dinga wani kwane-kwane ba kaka sakin layi, doka mai dogon layi, doka mai gajeren layi, a manyan baki, a ƙananan baki. To duk wani shakataka a karanto ta, amma ƙarshe a tabbatar da hukuncin. San manya-manyan lauyoyi da ƙananan da matsakaita haka suka dinga zuwa, wallahi ko sisi ba a basu. Suka kare mana mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon shekara 1 da wata 6, wata 18. Duk bayan sati biyu sai an je kotu, duk bayan sati biyu sai an je. Suka kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya babu abin da za su yi ma addini da lauyancinsu da ya kai wannan abin da suka babu. Kuma za ka yi mamaki da yake abin ya shafi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk shekar take Abjabbar sai da Allah ya ba su ilimin yin suka kare wannan ƙaryar tasa. Kuma babu wani malami da ke zauna ya ce ga abin da ku je ku bari, babu. Su kare suke kayan su wallahi. Madalla da irin waɗannan mutane. Shi yasa kullum nake ganin mutumin da ya je wani karatu ya zo ke ba mu addini gudunmuwar karatunsa, yake burge ni wallahi, yake burge ni. Ba manufa ka je kawai ka yi karatun boko dawo ba, ka yi kuɗi shi ke, a'a, ka yi karatun ka ga ta yana maka taimaki addini shi. Hatta da karatun da kake ganin bai da amfani, addini na buƙatar sa, addini na buƙatar sa. In ka je ka karanta English, addini na buƙatar ka, ka zo ka fassara littattafan addini zuwa yaren Turanci, wanda ba sa jin Larabci su karanta, wanda ba sa jin Hausa su karanta. Ga Malam Murtala, Ibo ne shi ya fassara Qur'ani a Ibo, mutumi na ne ya fassara Qur'ani da Ibo, musulunta kuma yi. Amma Daga 1999 ne ko 97 ya musulunta zuwa yanzu ya fasara Alƙur'ani da yaransu. Bai taimaka ba? Ya taimaka. Wanda zai je ya karanta wani abu daban, addini na buƙatar. Kai ne kake ganin addini bai ya yi shiru a kanka, a za a zo lokacin da za ka cewa yanzu kai ake buƙatar ka yi magana. In likita ka karanta, addini na buƙatar ka wajen fatawa, wajen aiki, wajen tausayi da ceto rayuka da taimaka mutane. Duk akwai karatukan da ba an yi su ba ne don a yi kuɗi ba, an yi su ne don a yi taimako. Ba kuɗin ba ne manufa, taimakon ne manufa. Fitar da mutane ga cikin ƙangi shi ne manufa. Duk abin da ka karanta, ka zo ka ba da gudunmawa. In ka karanta agriculture, addini na buƙatar ta kowace hanya, ka ba da gudunmawa. In ka je ka karanta criminology, addini na buƙatar ka, ka zo ka ba da gudunmawa. In sociology ka karanta, ana buƙatar ka. Engineering ka karanta, ana buƙatar ka. Kai ko kafinta ka je kai, musulunci na buƙatar ka, za a aikin masallaci kai fi sabilillah. Duk abin da ka sani ana buƙatar ka musulunci. Musulunci ba gidajen addini ba ne, waye addini? Ta ko'ina yana shiga ciki, ta ko'ina musulunci na buƙatar. Kowa addini na buƙatar shi, kowa addini na buƙatar sa. Da haka lauyoyi a kowane gari muna ba da shawara ku yi ƙungiya ta lauyoyi musulmai wanda aka danne ma haƙƙi baya da ikon da zai je kotu ya ɗauki babban lauya ko ya ba da kuɗi, ku je ku shiga ku kare mai haƙƙinsa. Alhamdulillah, asibiti akwai Iman, menene sunan Iman na Islamic Medical menene Association ko of Nigeria, ƙungiyar lauyoyi abin likitoci musulmai suna ba da gudunmawa. Na dai Aminu Kano na Kano na san ƙoƙarin su, abinda bai ta karya karya ba suna iya cika ma mara lafiya kuɗi.
Nan ma suna yi.
Nan ma suna yi ko? Allah saka musu alkhairi. Kaga an ja rubuta wasu balagaggun kuɗi na tashin hankali, wanda shi mara lafiyan ma daga jin wannan kuɗin ma ƙarin ciwo ne gare shi. Ba ka da abin da za ka ci, kana fama da jikinka, a rubuta ma za ma aikin miliyan 2. Kai da miliyan 2 wa taɓa ganin wani? Ba ka taɓa ganin ba, taɓa ganin ka ba. Kar lafiyarka, balle ba kar lafiya a ce ka kawo miliyan 2, sai ka rasa mai za da miliyan 2. Kuma asibitin gwamnati, asibitin talakawa, amma ana shan jinin talaka. Irin wannan bai dace ba, daidai ba. Abin da ya kamata shine duk wanda ya rasa da zai je asibitin gwamnati. Amma sai ka je yanzu za ka mutu, wallahi a kula ka, ba kuɗi ba lafiya. Akan 25,000 ranar Zahardi ne zo ne yana gaya muku, akan 25,000 wata mata ta mutu a asibiti, 25,000, wadda a lokaci ɗaya ina iya zama a kan teburin ci abincin 25,000 tashi. Kai ma haka za ka cin 25,000 ka tashi. Amma a kai 25,000 mace ta mutu da ciki, kuma garin musulmai, likitocin musulmai, ina insaniyar, ina imani na musulunci? Ka zo kana fama da jikinka, ba ka iya tafiya da kyar, ana magana a je a biya kati, a je a biya kati. Ai abin da za a yi mana daga baya a samu lafiyarka, in ya zo daga baya ba da kuɗin. A'a, sai an sauke kuɗi sannan za a yi. Kuma ɗan uwanka ne musulmi yake maka wannan abu. Ina musulunci yana, ina tausayi ya ku bayan Allah? Babu tausayawa, mun tsoron Allah. Abinda za ku dinga ganewa ko da yaushe, duk mu'amala da kai ma wani, kwatanta ka a matsayin inda yake, ka kwatanta shi a matsayin inda yake, ka duba ga wace irin tausayi da mu'amala kake so ya maka, wani irin mu'amala kake so ya maka lokacin na tausayawa, equal to the tax, shi ma wannan mu'amala yake so ka maki. Yana so ka ji tausayinsa, yana so ka yi mai rahama.
Kar ka tsananta masa. To babban laifi ka je ka ci amanar mutane, ka ci amanar mutane. Allah baya ƙaunar haka, Allah baya so, Allah ya tsani mutumin da baya tausayin bayansa. Allah ta'ala ya sauke. Da haka ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya. Allah ta'ala ce ga ku kuna kare su a nan duniya, kuna ba su kariya akan abin da ba su da gaskiya kansu. Faman yujadilullaha anhum yawm al-qiyamah, waye zai zame musu mai kariya akan zalunci da suke a gaban Allah gobe al-qiyama? Amman yakunu alaihim wakila, waye kuma wakilin zai tsaya gaban Allah kare su? Akwai baba? Karka yadda ka ba mu mara gaskiya kariya, kowaye kuma komai alaƙa ka da shi. Ka tsaya ka faɗi gaskiya, ka ce wani tsakanin da ke bai kamata in zalunce ka, taimakon da zan ba shi ne faɗi gaskiya a kanka. Da abin da kake nema kan mallaka nan za ka bar shi, laifin nan kuma zai ƙare ba lahira. Don haka adalci da zan ba in faɗi gaskiya, a raba ka da abin da ke zalunci. Yau sono za ka je gaban kotu a ce ma wasu tsofaffi na nan suna zaune a kotu, duk wanda ke zuwa ba da shaida za su yi arwala su dafa ƙur'ani a rataya musu shi su yi rantsuwa a fitowa ba su 1,500. Ko ba ka san irinsu ba? Shi yasa in za a ba da rantsuwar malamai suka ce a je masallaci na gari a bayan la'asar a ranar juma'a a gindin mambari a ce rantse rantse. Lokaci ne kuma da ake sa tsammanin Allah na amsa addu'a. Sai ka ce ni wani kai wani, billahi lazi billahi lazi la ilaha illa huwa la ilaha illa huwa, wannan abin da na faɗa akan wani, wannan abin da na faɗa akan wani gaskiya ne, gaskiya ne, iya gaskiya ta kenan, iya gaskiya ta kenan. Idan ƙarya nake yi, idan ƙarya nake yi, sai ka faɗa. Azabar Allah, azabar Allah, da bala'in Allah, da bala'in Allah, da masifar Allah, da masifar Allah, da fushin Allah, da fushin Allah, da duk abin da yake iya nesanta bawansa da shi na rahama zuwa gare shi, ka faɗa ya sauka a kanka, sai ka faɗa ya sauka a kanka. Kuma billahi lafi haka za ka yaran haka wallahi zai rantsa ba ruwansa, yana fitowa ba shi 1,500, kuma ya koma ya samu waje zauna yana nan gindin bishiya, sai nan gindin bishiya. Mutane ne ga gansu? A'a. Shi yasa da kaga mutum zai fara cikin bala'i, ya kama ne ziyarar ka cewa shi ke ba dai abin da aka ce ba na ba ne, na bar maka. Wallahi rantsuwa ne Allah, rantsuwa wallahi rantsuwa rantsuwa dan ya samu abin duniya. Gaban annabi ma aka rantse, a gaban annabi ma aka rantse, balle gaban wani karafati alƙali mai albashi. Gaban annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya je rantse, ya ce ya Rasulullah wallahi rantsuwa zai ba rantse ba, sai ya ce ba shi ya rantse, ka ba shi ya rantse, kuma ya rantse. Hankalin wannan sabi tashi, ya ce duniya ce. To ka rantse akan wani abu na duniya, fili ko mota ko ka ko ka ko ka, duk saboda ka cuci ɗan uwanka. Allah ya hana wani. In aka je lahira sai Allah ta'ala shi ku tambaye su wane ne zai tsaya musu a matsayin wakili a gaban Allah, kuma wa zai kare su a gaban Allah. Wallahi ba su da, ba su da, sun cuci kansu, sun kha'inci kansu, sun shiga da kansu cikin tsananin bala'in abin da ba zai fita da su ba. Jama'a mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu yi taka tsantsan da Allah, mu nisanci rantsuwa kan ƙarya. Allah baya su, Allah baya su. Musamman ɗan uwanka na jiki, ka zalunce shi, ka yi ƙarya a tsayin mai da hukunci. Fushin da Allah zai da ke ba ɗan kaɗan ba ne. Sai za muke ƙara yin nasiha Muke ƙara jan hankali, muke ƙara tausayawa ‘yan uwa da muke tare da su masu ɗaukar labari su je su gaya ma ɓarayin daji. Kaga ɓarayin daji ya ce mu ba mu san ku, duk wanda ga mun zo gidansa ba mu san shi ba wallahi, gaya mana shi yaka wa ya gaya mana shi? Na tare shi, na tare shi. Su zo gaya mana wani da kuɗi, wani gari, wani baya gari, iyalinsa na nan, ku zo ku ɗauke su, ya fi son wani, ya fi son wanci, ku ɗauke su. Na tare da kai ne wannan. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Rayuwar gaba ɗaya ba ta da yawa. Kana ganin a lahira yau matubula sara'ir, in Allah ya tona maka asiri za ka ji daɗi? Wai sai mutum ya ce maka da kunyar duniya gwar ta lahira, da kunyar duniya gwar ta lahira. Ka ko san lahira kuwa? Ka ko san lahira kuwa? Ka san me lahira kuwa? Mu ji tsoron Allah jama'a, mu ji tsoron Allah. Ba wanda zai zo a cutar da shi, kuma ba wanda zai zo kai ka cutar da shi. Mu daina, mu daina, mu ji tsoron Allah. In kana yi, ka roƙi Allah ya gafarta ma, ka roƙi Allah ya shirya da kai a wannan kwanaki guda 10 da za a shiga. Allah na karɓar addu'a. Mu kuma shiga itikafi, wanda Allah bai dama ya zo shiga itikafi. Yanzu da an tashi tafsiri za a ba da famna itikafi. Ka shiga ka ta neman gafar Allah zunubanka, ko ba ta yi laifi ka zo ka nemi gafar Allah, ka nemi rahamarsa. Mata su ma suna shiga itikafi, in sun je za su shiga karkwa su je masallacin juma'a su yi itikafi. Allah ya fi mana, Allah gafarta mana, Allah sa aljanna ce makomar mu. Muna ƙara tunatarwa ga waqful walidain, gata da muke ma iyayenmu na naira dubu dubu ko abin da Allah ya sauke duk wata. Account ɗin mu shine 0010966800, Imam Ahmad bin Hanbal General Enterprises, Jaiz Bank. Lambar mu ta masallaci 091 6222 72 7026. Haka ne ko? Zama yi muta 091 6222 7026. Muna ƙara kuma maimaitawa ga iyayenmu da tijai da wanda suke ritaya su zo su shiga cikin tsarin karatu da da'ina alƙur'ani a bayan watan Ramadan. A ƙara ƙaimi, kowa ya turo kakansa, ki turo mai gidanki. Eh, duk da mun ce in sun haddace alƙur'ani a ƙarshe za mu aura musu budurwa ya 18, kar ku ji tsoro ku ki turo su. In ya ce baya so saboda tsoron ki, to ba za mu mai ba. Amma in ya ce ke ma kin ce kin yadda, to sai mu masa. Kuma ni ne mai biyan sadaki. Duk dattijan da ya haddace izo 10 za a samu mai aramiya a aura mai aure ita. Ai yarinya Aisha walwalniya a haɗa walima. Kuma za mu kira Malam Balalau da Malam Kabiru Gombe da Sheikh Abdulwahab, su ne za su yi muku walima na dattawa da suka iya Qur'ani kuma aka yi musu aure. In kuma ba uwar gida ta ce ba ta son a mata akishiya, to ba za mu muka aure ba, sai mu ba kayan daɗi ka ta ci ka ƙara lafiya. Allah ya ba mu ikon ganin wannan lokaci. Ko ba buɗe take har yanzu, muna jiran sunaye, a kawo sunaye a rubuta bayan Ramadan a fara kasuwar Qur'ani na dattijai masu furfura, masu furfura kawai za su don ya zama fahimtar ta tafi iri ɗaya. Musamman wanda suka yi ritaya suna gida ba sa zuwa ko'ina, ku zo ga karatu alƙur'ani za a buɗe, ku dinga zuwa kuna yi, sai ku dinga samun haske da annashuwa. Tunani zai ragu in Allah ya eh tunani zai ragu insha Allah ta'ala. Allah ya fi mana, Allah gafarta mana. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikeen wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allah ka yafe mana kurakuran mu, ka yalwata mana arzikin mu, ka ba mu kuɗi masu yawa masu albarka, mu ji daɗin mu a duniya da lahira. Allah ka cika muna akawunin mu da kuɗi. Allah ka cika muna akawunin mu da kuɗi. Allah ka sa daina rena mu. Allah ka sa daina rena mu dan ba mu da kuɗi. Allah ka ba mu ilimi mai albarka, ka ba mu ilimi mai yawa mai albarka. Allah ka ba mu manya manyan kuɗi. Allah ka ba mu manya manyan kuɗi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Wa alaikum.
Salamu. Masha Allah. Amin ya rabbal alamin. Masha Allah. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.